Maulidi biɗa ne, jama'a. To duk wanda ya ce bakin shi ya yi nauyi daga ya ce maulidi biɗa ne, ba zai ce ba. To muna tsammani sai ce maulidi sunna ne. To in ya ce maulidi sunna ne, sai mu ce ya zama makaryaci, dan biɗa ne. To duk wanda ya ce a shi ba zai iya cewa biɗa ba ne, ba zai ce sunna ba ne. Me yasa? Kai ba malami ba ne? Ba ka san ma'aunan shari'a ba? Yanzu kai menene za ka hukunta mutumin da ya zo sallah ya ce Allahul a'azam? Wannan mutumin ya yi sunna? To kana da dalili? A'a, baka da dalili. To ya yi biɗa? Eh, za ka iya cewa ya biɗa nan, eh, amma maulidi ba za ka iya cewa biɗa ba. Akwai irinsu suna nan da yawa waɗanda za ku gansu suna tasatturi ga kansu, suna ɓoye kansu. Su ba sa so ne wai su baƙin jini a wurin 'yan biɗa, amma kuma sun yadda baƙin jinin da suke tsoron su yi a wurin 'yan biɗa, sun yadda su yi a wurin ku ko ahlus sunna. Saboda haka a wurin ahlus sunna, waqifi ko waqfi mubtadi'i ne, shine wanda zai ce shi ba zai ce Qur'ani magana Allah ba ne, ba zai ce ba magana Allah ba. To bari ku ji matsayin malamai dangane da mai wannan magana. Gashi malam ya ce: wal muradu bil waqfi huna at-tawaqquf fil Qur'ani. Ma'ana mutum ya zan ba zai ce komai ba game da Qur'ani. Fala yuqalu huwa makhluqun wala ghairu makhluqin. Ya ce shi dai ba zai ce Qur'ani halitta ba ne, ba zai ce kuma ba halitta ba ne. Wa ha'ula'i humul ladhina atlaqa alaihim ahlus sunna alwaqifa. Waɗannan su ne ahlus sunna suke faɗi kai tsaye su ce musu waƙifawa. Wa qad ankara alaihim al'a'imma hadhihi albid'a. Wa qad ankara alaihim al'a'immatu hadhihi albid'a. Malamai sun yi wa waɗannan mutane inkarin wannan biɗa. Wa shannu alaihim, kuma sun munana maganganu a kansu. Eh, ha? Wa shanna'u alaihim, kuma malamai sun ainihin wato munana maganganu a kansu. Su'ila al-imamu Ahmad, an tambayi Imamu Ahmad, hal lahum rukhsa an yaqula ar-rajulu al-Qur'anu kalamullah thumma yaskut? Shin akwai sassauci ga mutum ya ce Qur'ani magana Allah ne kawai yayi shiru? Qala, Imamu Ahmad ya ce, walima yaskut? Dan me zai yi shiru? Laula ma waqa fihi nas kana yas'uhum as-sukut. Idan da ba rikici da ya faru tsakanin mutane a matsala ko, to ya halatta in ka ce Qur'ani magana Allah ne kai shiru. Amma tun da rikici ya faru a cikin mutane har wasu suke cewa Qur'ani ba magana Allah ba ne, malaman ahli sunna suke cewa Qur'ani magana Allah ne, to yanzu in ka ce Qur'ani magana Allah ne, bai halatta kai shiru ba. Ana jiran sai kai raddi ga waɗancan, sai ka ce Qur'ani magana Allah ne, ha? Ba halitta ba ne. To ba don wannan rikicin ba da shi kenan. Kamar yanzu gashi nan ba sa iya magana ko kaɗan da ta shafi 'yan Boko Haram. Munafukan Allah ne. Ina fata an gane, munafukai ne kawai. In suka zo maganganu, magana Boko Haram, ni ba ni son shiga cikin abubuwa, duk 'yan siyasa sun rikita abubuwa. Ƙarya ne, zindiƙin Allah. Wai bindiga yake tsoro. Ko an fahimta? Ma'ana shi bai shirya difa'i zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba. Saboda haka Imamu Ahmad yake cewa ba dan wannan rikita rikita da ta faru tsakanin mutane ba, ai babu laifi dan mutum ya ce Qur'ani magana Allah ne yayi shiru. Walakin haythu takallamu fi ma takallamu li ayyi shay'in la yatakallamuna. Sai dai a inda 'yan biɗa suka yi maganganun da suka yi maganganu, dan menene su ahli sunna ba za su yi nasu maganganun su yi musu raddi ba? Na haka ku ji wannan da kyau, jama'a. In an zo ana magana maulidi san Annabi ne ko ba san Annabi ba, sai ka ce maulidi ba san Annabi ba ne, maulidi munana wa manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ka faɗi haka. Qala al-Ajurri, malam Imam al-Ajurri Abubakar kenan, ya yi sharhi mu'alliqan ala zalika. Da ya zo sharhin wannan magana ta Imamu Ahmad sai ya ce: wa ma'ana qawli Ahmad ibn Hanbali, ma'anan magana Ahmadu dan Hanbali, fi hadha ma'ana, dangane da wannan magana da ya faɗi, ya ƙulu, Imamu Ahmad kamar yana cewa ne: lam yakhtalif ahlul imani anna alqur'ana kalamullahi azza wa jalla.
Muminai ba su taɓa saɓani ba dangane da Ƙur'ani cewa magana Allah ne. Falamma.